Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
A farkon wannan mako ne gwamnatin Firaminista Ali Lamine Zeine ta sanar da matakin hana jiragen samar ƙasar Faransa shawagi a cikin sararin samaniyar ƙasar Nijar. Jaridar L'Actualité ta ce daga ranar 24 ga watan Satumbar 2023 hukumomin mulkin soji ta hanyar wata sanarwa da aka wallafa a wannan ranar suka kafa wannan mataki, wanda hukumar ASECNA mai kula da shawagin jiragen sama ta sanar cewa sararin samaniyar ƙasar Nijar na buɗe ga dukkanin jiragen sama na kasuwanci na ƙasa da na ƙasashen waje, to amma ban da jiragen ƙasar Faransa ko waɗansu jiragen samar da ƙasar Faransa ta ɗauka haya ba da su ba. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce jiragen samar sojoji da aka baiwa izinin yin shawagi a cikin ƙasar Nijar ne kaɗai za su iya yin shawagi a sararin samaniya na wannan ƙasa. Yayin da duk dai a farkon wannan mako shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar cewa ƙasar Faransa za ta janye jakadanta Sylvain Ite daga cikin ƙasar Nijar, wanda tuni ya riga ma ya saɗaɗa. Haka zalika Emmanuel Macron ya sanar cewa Faransar za ta janye sojojinta waɗanda ke cikin ƙasar Nijar. Macron ya ce maganar haɗin gwiwa ta sojoji ta ƙare. Kana ya ce sojojin Faransar za su tattare nasu ya nasu su bar wannan ƙasa ta Nijar. Wato nan cikin 'yan makonni, 'yan watanni masu zuwa, zuwa dai ƙarshen wannan shekara. Ka iko naka Allah. A ranar Alhamishin da ta gabata ne bayan da wani gungun 'yan ta'adda ya kawo wani harin bazata a kan bataliyar rundunar sojojin Almahaou wadda ke kulawa da tattalin tsaro a cikin yankunan Kandaji. Ofishin ministan tsaron ƙasa ya bayyana sakamakon afkuwar wannan hari. Sakamakon ofishin ministan tsaron ƙasar ya bayyana cewa sojoji mayaka na ƙasar Nijar mutum 12 suka rasa rayukansu, wato soji biyar suka rasa rayukansu a cikin wani haɗari, sojoji guda bakwai su kuma a fagen daga suka rasa rayukansu. Allah ya ji kan musulmi. Kana sojoji guda bakwai suka jikkata, ana nan ana kulawa da lafiyar jikinsu. Motocin yaƙi guda huɗu na ƙasar Nijar suka lalace, yayin da sakamakon ɓangaren 'yan ta'adda ya sanar cewa ɗaruruwan 'yan ta'adda ne sojoji suka facaccake har lahira. Kana kuma illahirin baburan 'yan ta'adda da makamansu sojojin sun dagargazar da su, yayin da kimani ton 500 ne na kayan karatun ɗaliban makaranta gwamnati ta ɗauka a cikin mayan-mayan motoci daga Yamai zuwa sauran sassa daban-daban mafi kusa, bayan da ta hanyar jirgin sama gwamnatin ta kai tarin kayayyakin karatun ɗaliban makarantar a cikin sauran jihohin wannan ƙasar, a cikin jihar Agadas da Difa. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a gaban idon minista mai kula da tattalin ilimi, yaƙi da jahilci, ba da horon koyon ayyukan hannu da bunƙasa harsunan gida, Madam Elizabeth Sherif ne manyan motocin dakon kayan karatun ɗaliban makarantar suka tashi daga Yamai zuwa sauran jihohin wannan ƙasa, wato a gabatowar shiga ajin karatu na wannan shekara wanda za a somawa ranar 2 ga watan Oktobar, wata mai kamawa, a duk faɗin wannan ƙasa. A kai hawayo kai labo sannuno kalala bize zancen ƙasa ne kuma kam sai ɗan ƙasa.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.